Al-Fatihi.
بسم الله الرحمن الرحيم. سيدنا الفاتح لما أغلق
Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ودفع.
Haka na ijewa ko tuhumata dab'in shine aka ce jaka da ya ce bihi lafi adawatin wa tuhumatu jarrin wa dab'in. To da yafi saboda shi dab'in ada adabta shi akan wala in hadasa fisqun. Saboda in ba wala haka na wala in hadasa adawatun, an yi shari'a an gama kafin an yanke hukunci, sai kuma abin da sai gaba, sai abin nan ya yake da suna, sai gaba ta faru. Ai kaga wannan adabi ne wato akan faruwa ta yi, ba tuhuma ake ba, gaba ce ta faru, to ba za a yi aiki da wannan ba. Haka na tuhuma ta jarrin, ita tuhuma ta jarri, mutum ya yi shaida akan cewa wane matan nan tana bin wani kuɗi, bayan an gaba kafin alƙali yanke hujja, sai kuma sai aka je aure ta. To aka ce wannan ba za a yi ce wannan tuhuma ta cewa ya jawo kansa amfani, ba za a ce yanzu a shoki shaidarsa da wannan ba. Haka na dab'in, tuhuma shi ma ijewa, shi ko misalin ijewa shine mutum ne i shaida wani na bin wani, kamar misali Zaidu ne da Amru, sai ya ce ai Zaidu ba adali ba ne da ya ba da shaidan nan. Bayan nan shi wannan Amru da ya ce Zaidu ba adali ba ne, bayan kwana 2 sai aka ce yau ga da Bakar ya kashe Halidu, shi kuma Zaidu ɗin nan yana daga cikin, Amr ɗin nan yana daga cikin akila ta Bakar wanda za su biya diya. To ai da can da ya soki Zaidu ya soke shi ɗin nan, ana ganin tuhumar wakila da ya soke shi dan kar ya ce ba adali ba ne, saboda yanzu in ya tabbata adali ai za a biya diya, shi kuma Zaidu yana daga cikin wanda za su biya wannan diyar. An gane ko? To tuhumar wannan haka shi ma aka ce ba za a aiki da ita ba, tunda tuhuma ce ta ijewa ko ba tabbatar aka ba, tuhuma ana tuhuma haka ne. To ai tunda dai ai san da ya ce ba adalin ba ne, ai sannan ba wannan abin bai faru ba, to ba ruwan shi yasa ba za a aiki da wannan ba.
ولا عالم على مثله.
Haka na kuma malami shi ba in ana tuhuma shi ba karɓar shaida, kuma an koma rashin kan karɓar shaida, wannan an gama ba karɓar shaida. Wannan kuma in ana tuhuma tsakaninsa akwai gaba da adawa, to ba za a karɓar shaida, saboda ba a rasa ya hasara tsakanin malami da malami. Amma in ba tuhuma kuwa aka shi ne aula da karɓa. Ai ba ni na faɗa ba ne.
ولا إن أخذ من الأمال.
Haka na idan mutum ya riki abu a wajen ma'aikatan da ba su da tasarrufi a dukiya, sarki ne ajiye su, aikin su karɓi kuɗi, amma ba dama su sarrafa su. To idan ka je wajen su karɓi kuɗi a wurin su, kai tunda ka san ba su da wannan karɓa, to wannan abin da kai to zata shi a wurin ka, saboda haka ba za ka karɓi shaidar ka ba.
أو أكل عنده.
Ko kuma ka je a wurin da ka je ka ci abinci a wurin su waɗannan, shi ma muzanta kai ne, shi ma ba za ka karɓi shaidar ka ba.
بخلاف الخلفاء.
Amma banda ko inda halifa ne wanda ke da ikon ya tasarrufi da kuɗi, ka je ka ci abinci a wurinsa, ko ya baka kuɗin, ko ka ci abinci a wurinsa, wannan ba komai. Sai ba za a ce ka ba, sai a ce adali ne kai.
ولا إن تعصب.
Haka na in mutum ya ta'assubi ya ce ni fa ka ban ni fa duk kabila wance ba na son ta. To idan mutum ya zo ya ba da shaida wannan cewa ɗin nan ta'assubin cewa baka son kabila kawai haka, to wannan shi ma wannan ta'assubin nan ya soki shaida ka.
كالرشوة.
Kamar mutum zai karɓi cin hanci, shi ma inda ya karɓi cin hanci, to shi ma ya soki shaida sa, ko nan gaba ya shaida ba za ka karɓi shaida sa ba.
وتلقين خصم.
Ko kuma mutum ne ya je koya abokin husuma inda zai ƙarfafa ƙarya ko ya karya gaskiya. Ai an gane ko? Wannan abin da ka ga alƙali, abin da ka ga abokin husuman naka zai ƙarfafa ƙarya ko zai karya gaskiya, amma ya ƙarfafa gaskiya wannan ba matsala. Ka gane shi yadda ka ga masa dama shi ne gaskiya, kuma ya ƙarfafa gaskiya sa wannan ba matsala, amma ya ƙarfafa ƙarya ko ya karya gaskiya, ka bai ka lakana masa, to ka zo ki shaida daga nan gaban ka zo kai shaida wajen alƙali, ba za ka bi shaida ka ba.
ولعب نوروز.
Ko kuma wasan kibdawa da suke yi, shine shi wata ne a farkon watan Nairuz, kibdawa ne suke wani wasa ne na farkon shekarar su ne. To wannan wasa idan ran da duk mutum ya shiga ciki wannan wasan, shi ba su kishe da sa, ba za ka karɓi shaida sa ba.
ومطل.
Ko mutum ya saba yana taurin biyan bashi, kuma yana da yanda zai biya ya ki biya, aka ce ai wannan wani mai taurin biyan bashi ne, to shi ma tunda ya zama mai taurin biyan bashi an masa wannan shaida, ba za ka karɓi shaida sa ba wajen alƙali.
وحلف بطلاق.
Ko mutum da ya rantse cewa in bai kaza ba matarsa ta saku, ko in bai kaza ba bawansa ya yantu, gashi nan ma din.
وإتق.
Ko ya rantse da yancin bawansa, shi ma aka ce saboda manzo Allah ya ce ad-dalaqu wal itiqu min aymanil fusaqi.
Ko da yake an ce hadisin dai ba mashhuri ba ne, da yawa muna bai sun ce ba wannan hadisin ba mashhuri ne, amma duk da haka dai idan mutum ya ce in bai kaza ya saki matarsa, in ba haka matarsa sa ko bawansa ya yantu, to wanda dai haka tunda manzo Allah ya hana, to wanda ya haka fasiki ne shi, ba za ka bi shaidarsa ba tunda manzo Allah ya hana.
وبمجيء مجلس القالي
Salasan, haka na idan mutum ya je kotu so uku a jere, kwana 3 kullum sai ya je ba uzuri kuma, to shi ma wannan ba za ka bi shaidarsa ba, balantana ji a rana ɗaya. Aka ce hikimarsa a nan ya nuna yana da alaka da alkali inda kowa zai rinka jin tsoronsa. To wannan ai damfara ce, to dan damfara kuma zai karɓi shaidarsa? Ai kaga so yake wannan dabara ko? To ba shi ba za ka karɓi shaidarsa ba.
وتجارة لأهل حرب.
Ko kuma ya je ƙasar da ake yaƙi wanda suke ɗora hukunci akan mutane, wanda kuma zai ciniki da saɓawa abin da shari'a ta ce, in dai zai je wannan kuma ya san haka ake a garin kuma ya je yi, to shi ma ba za ka bi shaidarsa ba.
وسكنى مغصوبة.
Ko mutum ne ya je zauna gidan da aka kwata, ko ya yi amfani da abin da aka kwata, ya san na ƙwace ne kuma, to shi ma in ya shaida ba za ka karɓi shaidarsa ba.
أو مع ولد شريب.
Ko yana da ɗansa mashayi ya ko bai hana shi ba, to shi ma tun da bai hana sha ba, to shi ma wannan ba za ka bi shaidarsa ba, ya zan fasiki.
وبوضع من لا تودع.
Ko mutum ya taɓi matar da ba taɓin da tana haila ko ta harma da haji, ka san shari'a ta hana, to idan mutum ya taɓi matarsa tana haila ko ya taɓi ta harma da haji, ya zan fasiki mala.
وبالتفاته في الصلاة.
Haka na ina sallah yana waiwaye, aka ce ai da mun haka yake al'adar shi, in ana sallah yana waiwaye, ba kuma ba wani uzuri. To ko a nafila fa, ba sai ba sallah farilla ba, ko nafila ce ke yana waiwaye, shi ma ba za ka bi shaidarsa ba, fasiki da shi.
وباقتراله حجارة من المسجد.
Ko mutum ne ya zo an masallaci ne ya rushe, sai aka ware bulan masallacin aka ajiye gefe kafin a sami da za a gyara, shi kuma yana aiki sai zo ya ranci bulan masallacin ya yi gini da shi, to shi ma ba za ka bi shaidarsa ba, in ji Halilu.
وعدم إحكام الوضوء.
Ko mutum baya kyauta alola, aka ce daman shi wannan haka ake yin alolarsa ba cikakkiya ba, shi ma ba a karɓar shaidarsa malam.
والغسل.
Ko wankan janaba baya kyautatawa, shi ma ba a karɓar shaidarsa.
والزكاة.
Liman lazimatu, ko baya yin zakka cikakkiya ta dabba ko ta abinci ko ta noma ko ta kuɗi, ko ba a bayan ta a lokacin da ta dace, sai ya bari lokaci ya shige sannan yake yi, to wannan shi ma ba karɓar shaidarsa.
وبيع نرد.
Ko yana sai da abin da din dara, kayan dara, ko ina sai da karta, ba karɓar shaidarsa malam.
ودنبور.
Ko makaɗi ke sayarwa malam Jibala Halilu, ai ni ba ni na faɗa ba, makaɗi in kana sayarwa ba za ka karɓi shaidar ka ba, abin da ake kiɗa da shi.
واستهلاف أبي.
Ko ya rantsar da babansa ko uwarsa ma, ya kai ta wajen alƙali ce yana abin da ta ita ta rantse, to duk wanda ya rantsar da babansa ko babansa to fasiki da shi, ba za ka karɓi shaidarsa ba.
وقدها في المتوسط بكل.
To yau kana ji ko, duk abin da muka faɗa daga farkon babi muke cewa an soki mutum da kaza, an soke shi da kaza, to idan mutum matsakaitin adalci ne, ka gane ko, ka san akwai adali mubarrazi wanda shi ba sai ya zo kotu ba, akwai adalin da zai sai ya zo nan za a adalta shi. To duk wanda yake ba wanda ya kai matsakai ba man mubarrazi ba, inda matsakaicin adalci ne ko adana ne ma, to duk abin da aka soki ake suka an aka soke shi ya soku, in dai wanda yake matsakaicin adalci ne ko koma bayan adalin, to duk abin da aka ce ana sukan mutum to ya soku da shi. Sai da gashi abin da za mu toge, amma mubarazi fa.
وفي المبرز بعداوة.
To shi ko barazi shi duk abin da ake suka mutum ka soke bai soku ba sai abu guda biyu. Sai ka zo kace tsakaninmu da shi da gaba, to wannan in ka faɗa haka kace ai tsakanin wannan ai gaba ce tsakanin mu, to ka soke shi.
وقرابة.
Ko kuma kace ai wanda ya shaida yana bin dan uwansa ne, to ai shi ma wannan ka soke shi, anan sai ya sauko. Amma in ba haka ba, duk waɗancan abin da muka faɗa ake cewa mutum ba adali ba ne, to in ka gaya wa mubarazi ba za a yarda da kai ba.
وإن بدوني.
Aka ce fa shi fa wannan ba an ce ana sukansa da karaba ko da adawa ba, to shi wanda zai soke shi ko bai kai ba sai ya zama adali mubarazi ba, an gane ko, bai kai shi a daraja ba, to sai soke shi kuma sukan ya soku, an gane, shi bai kai shi a daraja ba, to amma ya soke shi da adawa ko ya soke shi da karaba sai ya soku.
كغيرهما على المختار.
Kai kamar wani adawa da karaba ma a wajen Malam Lahami, shi Malam Lahami ya ce ma duk waɗancan abin da ake sukan adali da shi, ba aka ce ba sukan mubarazi da shi, ya ce shi a sukan sama da su ba sai guda biyun nan ba ma. Amma Malam Lahami ne ya faɗi wannan, shi za ka ce alal mutari a bisa zaɓi a wajen Malam Lahami.
وزوال العداوة بما يغلب
Alal zanni, haka na gushewa gaba kuma, ka san an ce idan tsakanin kai da mutumin nan da gaba, an ce in kai shaida ba za ka karɓi shaida ka ba ko? To ya za a san gaba ta gushe?
Aka ce sai abin ya gushe, aka ga wani abu ya faru, kuma aka ga abin lalle kwa da bayanin da ya biyo baya ba gabar. Ya faɗa rijiya. Sai ka hankalinka ya tashi, ka shiga nan, ka shiga nan, sai da ka fito da shi tukuna, sai ce to alhamdulillah wane, yau dai na ga kaga gaba ta kare. Ce a'a, idan kake shahada ne. To ai kaga gaba, ai gaba bata gushe, ai gaba tana nan kenan ko? To sai an tabbatar da an gani a zahirar duka, amma in yi wannan ai kaga ba za a ce gaba bata ɗauko ba kenan, gaba tana nan kenan.
Wal fisqi bima yaghlibu ala zanni.
Ko fasikanci sai abin da aka zato cewa lalle mutumin da ake tuhuma fasiki ne, to yanzu abin da ake tuhuma sa da shi ya daina, to tun da aka ga alama ya bari, to shikenan ya zama adali.
Bila Bila haddi.
Akwai iyaka? A ba iyaka, ba za a ce wai sai an tabbata yayi wata 6 ko yayi shekara. A'a, in dai kawai mutane suka gamsu da cewa babu shakka abin da muke tuhuma tsakanin wane da wane na gaban nan, ko abin da yake tuhuma wane da shi na fasikanci, yanzu mun ga ya shirya, to aka gamsu da wannan, shikenan, ba sai an yakance lokaci ba.
Wa man imtana allahu lam yuzakki shahidahu.
To duk wanda aka ce ba za ka yi masa shaida ba, to ba za ka yi taske shaidarsa ba. Yanzu misali, ai mutum baya wa babansa shaida, uba ba zai wa ɗansa shaida ba ko?
Na'am.
To sai yau uban yana bin wani kuɗi, sai ya kawo shaida, sai alƙali ya ce sai an tabbatar da nagartar wannan shaida taka, to baya ɗauko ɗansa ya masa shaida ba, ya taske da shaidar ba, tunda ai baka yi wa babanka shaida, to ba kai taske shaidar babanka ba kuma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ai an gane ko? Aha.
Wa yujarri shahidan
alaihi. Kuma yau duk wanda ba za ka yi mai shaida ba, kamar baban nan naka da aka ce ba ka yi mai shaida yana bi kuɗi ko, sai wani kai babanka ƙara, kana ji ko? Sai ka shaidar da suka shaida ana bin, sai baban ya ce ai wannan shaidun ba adalai ba ne, to ba ya ɗauko ɗansa ya ce ɗan ya zo ya soki shaidar waɗannan shaidun ya ce ba adalai ba ne, ba zai yi wannan ba, don su za su shaida alaihi ne, to ba zai soki wannan shaidar ba da za su yi akan ubansa ba, za a yi da wannan ba.
Na'am.
An gane? An fahimta?
Na'am.
Uba ai an ce ba za ka yi shaida yana bi ba.
Na'am.
To sai wani kai babanka ƙara yana bin sa kuɗi.
Na'am.
Sai baban naka ya ce wannan shaidar ba adali ba ne.
Na'am.
Sai aka ce je ya samu wanda zai tabbatar ba adali ba ne, to baya ka ɗansa ya ce ɗansa ya ce waɗannan shaida ba adali ba ne, ya soki wannan shaida, ba ai haka ba.
Wa man imtana alaihi.
To wanda kuma aka ce baka shaida alaihi shine kamar abokin gaba, ai wannan lahu ne, ba za ka yi ba. Yanzu da aka ce ba za ka shaida babanka yana bi ba, da wani zai so yana bin babanka ya ce kai ne shaida, ai wannan sai a karɓa. To wanda aka ce ba za ka shaida ba lahu, kamar abokin gaba.
Fal aksu.
To shi kuma aka si. To shi kuma yau idan aka ce shi ya zo ya ce shi kuma wani sai wani ce yana bin sa kuɗi, ba za ka yi taske shaida mai bin sa ba. Tun da ake za ka so da mun a tabbatar da haƙƙi dan kai dariya. Ai haka ne ko? To ba za, tunda ba ka yi mai shaida ana bin sa ba, to ba za ka yi taske shaida kuma ana bin sa ba, ba za ka yi ba.
Illa sibyana.
To duk inda sharuɗa suka cika aka ce ba a karɓar shaida, to fa sai yara. Su yara su ne gashi ba sa yi maka shaida, amma za a karɓi shaida su a junansu. Ka gane? Yaro ba zai maka shaida ba, amma in suka haɗu yara sai su shaida sai a karɓa. Ga su nan.
La nisa'an.
A fi gashi nan fi jarhin gashin haɗin.
In can fi jarhin aw qatlin.
Waka fi jarhin au qatalin, wai su banda yara a cikin jarhi ko katalu. Yanzu idan yara suka haɗu sai suka ce wane wane eh wane rauni ko wane ne kashe wane, to za a karɓi shaidar su, amma a cikin yaran, amma maza ne suka haɗu. Gashi nan.
Fi jarhin.
Shi ne a cikin suka ce wane eh wane rauni ko wane ne kashe wane, za a karɓi shaida, amma la nisa.
aw qatlin. La nisa'an.
Banda mata fi ka ursin, banda ƴan matan amarya. Su ƴan matan amarya suka haɗu, to ba dama a karɓi shaidar su. Aka ce ah, to me yasa? Aka ce eh, ai abin da yasa su yara maza idan aka ce an hana su wasa, shari'a ta ce bata yarda da taruwar su ba. In an ce ba za ka karɓi shaidar su ba, to shari'a bata yarda da haɗuwar su yi wasa ba. Shi kuma wasa idan ba a yi, yaro ba zai iya kokawa ba, ba zai iya gudu ba, ba zai iya iyo ba, duk abin da ake yi na motsa jiki ba zai iya ba, sai yaƙi zo cinye mu. Su ko ƴan mata shari'a bata ce a haɗu su a biki ba. Saboda haka shi sa shari'a bata yarda da tasa taruwar ba, amma ta yara an yarda don za a iya waɗannan abubuwa. Shi sa aka yarda da shaidar yara, ba yarda da shaidar mata ba.
Wa shahidu.
To shi a cikin yaran duk wanda zai ba da shaida a cikin su fa Banda bawa.
Hurrun.
In akwai ba a ciki ba za ka shaida sai da banda bawa.
Mumayyizun.
Mai tamizi, banda ƙaramin yaro wanda ba zai iya mai tamizi ba, in sun ba su tamizi ba a karɓar shaidar yaran ma.
Zakarun.
Kuma namiji banda mace, ai mun ce da kai da illa mun ce da kai la nisa ko?
Ta'addada.
Kuma su daga biyu zuwa sama, banda guda ɗaya, sai suna da yawa, biyu sun kai zuwa sama shine za ka karɓi shaidar.
Laisa bi aduwin.
Kuma kai ya zama yaron abin da wanda ya ce an wa laifin, kada ya zama akwai su da gaba tsakaninsu. Shi ma haka ne, kowa ko in dai akwai gaba tsakaninsu da wannan wanda aka yi wa laifin, ba za ka karɓi shaidar yaron ba.
Wala qaribin.
Ko wanda aka yi wa laifin kai zama dan uwan shi mai shaidan ne, sai a ce shi kuma wannan zai kare, zai fito, zai nuna yan wantaka kenan, ba za a karɓi shaidar yaron ba.
Wala hilafa bainahum.
Kuma sai sharaɗi in za a karɓi shaidar yara ka a samu saɓani. Kai me ya faru? Yace ai tun kuɗo shi, kawai ce a babban da hannu da kai shi, wani kuma ce a sanda ya doka masa, ai kaga samu saɓani. Don haka ne ba za ka karɓi shaidar ba tunda an samu saɓani.
Wala furqata.
Kuma sharaɗi sai kar su rabu sun tafi gida, don in suka je gida za a koya musu magana, a ce kai kowa ya tambaye ku kaza kaza za ku ce. To gudun wannan shi za a karɓi shaida in ba su rabu ba, in sun rabu ko ba za a karɓa ba.
Illa an yushada alaihim
Kabla, sai dai idan dama kafin dama su rabun ma, ka ji ko, shaidu sun an karɓi shaidar kuma sai suka rabu, to ko sun je gida ba komai, sai a ce ai an karɓi shaidar kafin su rabu.
Walam yahbur kabirun.
Kuma sharadi za a karɓi shaidar yara sai babba bai zo ba, dan in babba ya zo ya tsorata, zai ce kowa in bai ce kaza ba za mu haɗu da shi. To sharadi kenan shi za sai in ba babba ne bai zo cikin su ba.
Aw yushhad alaihi.
Ko kuma a'a, shi babban ba shaida aka yi aka ce shi ya laifin ba, saboda shi babba a cikin yara bakin jini ne da shi, amma suka ce shi ne laifin ba za a yadda ba.
Aw lahu.
Ko kuma suka ce shi aka yi wa, shi kuma saboda suna jin tsoron sa kai da ke su, sai su ce shi aka yi bayan kuma shi yayin. Duk waɗannan muna kallon ku ai.
Wala yaqadahu ruju'uhu.
To idan shaidun yara suka shaida suka ce ga yanda aka yi, aka karɓi shaidan nan, sai suka dawo daga suka ce ai ba haka aka yi ba, ba ruwan mu, sai mu ce ai mun zancen farko sarki ke karɓa.
Wala tajrihuhum.
Ko wani ce ai waɗannan yaran ba adalai ba, ai musu ai ba akile ba ne, sai mu ce ai haka mun karɓi shaidar, ai mun sani mun karɓi shaidar tasu, ai muna sanin mun karɓa.
Walizina walliwadi
Arba'atun. Idan kuma yau shaidun da za a karɓi shaida an yi zina ko an yi luwaɗi, sai mutum huɗu su ne za su faɗi shaida a yadda.
Bi waqtin ittahada.
Sai kuma sun faɗi a wakati ɗaya, kai yaushe ne? Yace da yamma, kai ma ya ce da yamma, wannan ma ya ce da yamma ko da daddare.
Wa ru'yan ittahada.
Kuma da gani, kai ka gansa a kwance ko a tsaye, duk kowa sai zama duk irin ganin iri ɗaya ne, kada wani ce a kwance wani ce a tsaye. Da an samu sabanin nan to kuma akwai ƙazafi.
Ittahada.
Shine da wakatin da ru'yan ittahada.
Wa furriqu faqad.
To fa su waɗannan shaidun zina ko luwaɗi su ne aka ce a rarrabe su. Ba wai zuwa za a ce ku zauna ba a tambaye su, a ɗaya ne zai shigo a tambaye shi, sai ya gama bayanin sai ya ce to shiga ɗakin nan ka zauna, sai kuma ne kuma shigowa dan kai koma baya ce kaza aka tambaye ni, kai ma ka ce kaza, tunda bai san abin da za a faɗa ba. To haka za a yi musu.
Annahu adhala farjahu fi farjiha.
Kuma sai ya shi an tambaye shi, to da ka tadda su ya ka gan su? In ya ce ya tadda su a lulluɓe tsirara, sai a ce ku je ku yi bulala, ƙazafi ya musu. Dan ya tadda su tsirara a lulluɓe su biyun, to in ya ce zina suka yi, to dan wannan ganin Allah lulluban duk sai an zane shi, ya yi ƙazafi, ya musu ƙazafi, sai ya ce na gan su turmi a taɓarya.
Wa likullin an-nazaru lil awrat.
To kuma yau aka ce don haka kowanne daga shaida ya kalla al'aura. Aka ce ai shari'a ta hana kallon al'aura. Aka ce to in ba kalla za a yi wannan shaidar, saboda kallon ba haram ba ne. Yau kuma yau shari'a ta yadda a kalla ado.
Wa nudiba su'alahum.
To an so a tambaye su shaidun da kuka ce kun gansu sun yi nan, ya kuka same su, a wani lokaci ne?
Kasarikati.
Kansu yana baki ina yana gaba ko yana yamma, duk yadda ake wannan. Kamar yadda sata, an yi sata za a tambaye ka me ya ɗauka, me shi abin da aka ɗauka, kuma sannan
Ma hiya. Wa kaifa uhizat.
Ta ya aka ɗauko, a hirzi ne ko ba a hirzi ba ne, duk sai an tambaye ka a sata ko. To wannan ma sai an tambaye shi ya kuka same su, da yaushe ne, a wace unguwa ce, da rana ne, ya kuka tar da su, duk sai an maka wannan tambayar tukunna.
Walima laysa bimalin adalani.
Eh.
Na.
A su'aluhu, su'aluhu, su'aluhu wadu su'aluhu na'am ta ke ko gyara ne?
Su'aluhum
Eh, ba gyara ba ne, haka yake su'aluhum. Mu je to.
Ina wajen?
Wali ma
Harshen neman ta ce su'alahu.
Shine sai ɗauka ko gyara ne shi da kace shine ɗauka ko gyara ne.
Yanzu ina ne gurin?
Wali ma laysa bi malin.
Adalani.
Duk abin da ba dukiya ba, wala ayyunin ilaihi adalani, shi abin nan ba kuɗi ba ne, ba kuma zai koma kuɗi ba, to ba za ka je wajen alƙali a karɓi shaida ba sai ka kawo shaida adalai guda biyu. Ina misali?
Ka itikin.
Kamar yanzu bawa ne sai ce sai din sai yanta shi, sai din ni ban yanta ka ba, to ba zai, to ba in ana so ya tabbata ba sai ya kawo shaida adalai guda biyu. Ba ya kawo ɗaya hada da rantsuwa ba, sai ya kawo mutum biyu adalai.
Waraja'atin.
Ko ba ce ta ce mijinta ya dawo ya ce ni ban da ke ba, to sai ta kawo mutum adalai guda biyu sannan za a tabbatar da shi an yi riji'a.
Wa kitabatin.
Ko sai bawa ne shi sai din zai daura maka taba, shi ni ban daura maka taba ba, to in yana so ya tabbatar da kataba sai ya kashe da adalai guda biyu.
Wa illa.
To idan ko abin da yake na dukiya ne ko ma'ala ilaihi ne, abin na kuɗi ne ko zai koma kan kuɗi.
Wa Wa mar'atani.
فعدل. وامرأتان.
Idan ka kawo namiji ɗaya da mata guda biyu ya wadatu. Ko me?
أو أحدهما بيمين.
Ko kuma a'a, da namiji da rantsuwa ko da mata biyu da rantsuwa. An gane ko? Namiji da mata biyu ko namiji da rantsuwa ko mata biyu da rantsuwa, duk wanda kai shi ya tabbata, haƙi ya tabbata. Na misali.
كأجل.
Ka misali ajali, mun yi ciniki, ya ce cinikin da ajali muka ci ba ajali. To sai ka kawo mace da mata biyu ko namiji da rantsuwa ko mata biyu da rantsuwa, ka tabbatar da cinikin da an yi ajali.
وخيار.
Ko cinikin da hiyari ce a ba hiyari. To da kace hiyari ne, sai kawo mata namiji ɗaya da mata biyu ko namiji da rantsuwa ko mata biyu da rantsuwa, ka tabbatar da akwai hiyari, ciniki tabbatar da hiyari.
وشبعة.
Ko aka yi cinikin nan ya ce akwai riko da shuba, ya ce ko kuma ya ce a ƙasar da shuba. To duk wanda yake wannan da'awar sai a ce ya kawo namiji ɗaya da mata biyu ko namiji da rantsuwa ko mata biyu da rantsuwa.
وإجارة.
Ko ya ce ka ba da hayar gidan nan akan kaza wata duk shekara kaza kaza, ya ce a ba ni ban baka ba. To shi ma sai kawo shaidan mace ɗaya na namiji ɗaya da mata biyu ko namiji da rantsuwa ko mata biyu da rantsuwa.
وجرح خطإ.
Ko kuma rauni na kure, ya ce ai raunin nan na kure dama ya yake da suna na kure ne muka yi. In an ce raunin kure ai kuɗi za a biya. To tunda kuɗi za a biya, tunda raunin ba amdu ba ne, na haɗau ne ko ka san da na haɗu sai a ce za a kisasi. To ba na to tunda diya za a biya, to ya samu ya ce na ka ce ka fi za a biya ne. To sai a kawo namiji da rantsuwa, namiji da mata biyu ko namiji da rantsuwa ko mata biyu da rantsuwa.
أو مال.
Ko jarhi malin, shi kuma rauni ne wanda ba a sa kisasi dama. Shi wannan raunin kamar kare wuya, ka san in kare mutum wuya bai mutu ba, ba za a ce a kare nasa ba, saboda in an yi mutuwa ake yi. To shi da bai mutum ba za a ce so dole sai dai a biya kuɗi. To tunda kuɗi za a biya, to wannan ana tabbatar da shi da shaida ɗaya, namiji da mata biyu ko namiji da rantsuwa ko mata da rantsuwa, tunda abin ya koma kan kuɗi.
وأداء كتابة.
Ko kuma kataba ce bawa aka ce ya ce na biya kataba, ya ce baka biya ba. To shi ma in yana so ya tabbatar da an biya kataba, sai ka namiji da mace biyu ko namiji da rantsuwa ko mata biyu da rantsuwa.
وإيصاء بتصرف فيه.
Ko mutum ne ya ce ai masa wasiya a dukiyar wani ya tasarrufi ya rarrabawa ya ba wani kaza, shi zai rinka tasarrufi, ina raba wasiya, ina raba wannan kuɗin na wajen. To sai wasu ɗan wasu suka ce a ba ai ba. To shi wanda ya ce an yi wasiyar ya kawo shaidar namiji ɗaya da mata biyu ko namiji da rantsuwa ko mata biyu da rantsuwa, ya tabbatar da wannan abin.
أو بأنه حكم له به.
Ko kuma ya ce a'a, sun zo nan Kano, sai ya ce ai wani ka tana da muka je Katsina a matsalar nan mun je alƙali ya yanke hukunci ya ce ka biya ni kuɗi na, ya ce ba ai ba. To sai a ce kai ka kawo shaida ɗaya, namiji ɗaya da mata biyu ko namiji da rantsuwa ko mata biyu da rantsuwa, a tabbatar da wannan hukuncin na alƙalin Katsina. Ko kuma a'a, alƙalin ma a Kano ne yake, ya mutu, duk shaidun da suka shaida an yi wani abin sun mutu. Sai kake tana masa kace ka tana shekara kaza an yi, ce ba ba. To sai a ce kawo namiji da mata biyu ko namiji da rantsuwa ko mata biyu da rantsuwa, shi ma ke tabbata.
كشراء زوجتي.
Kamar ce ya sai matarsa, sai din sai ci sai maka bai ce a ka sai mun mana. To in yana so ya tabbatar da wannan, ya kawo namiji na mata biyu ko namiji da rantsuwa ko mata biyu da rantsuwa.
وتقدم دين.
Ko kuma gabatar bashi, mutum ne ya zo ya ce ita gashen ko Gabatar bashi ya gaba shi yanci, mutum ne suke bin ka bashi, sai aka ce ai ka yanta bawan ka, sai suka ce masu bashi suka ce ai sai da ka san muna bin ka bashi sannan ka yanta bawan.
إتقان.
Yace a'a, dama ni na yanta bawan nan kafin in ci bashin ku. To sai a ce su shaidun da suka su masu bin bashin su tabbatar da cewa ya yanta ne bayan suna saman sa bashi. Sai a su kawo namiji da mata biyu ko namiji da rantsuwa ko mata biyu da rantsuwa, a rushe yancin, a sai daban a biya su kuɗin su.
وقصاص في جرح.
Ko kisasi aka cin a cikin rauni, ya ce ai kisasin nan muka yi, ci akai kaya ne, ya ce a duk kisasi muka yi. To shi ma da inda ya tabbatar da cewa kisasi za a yi, to shi ma ya kawo shaida ɗaya da mata biyu ko namiji da rantsuwa ko mata biyu da rantsuwa.